Wato biyar miladiya, a hijira tana 1445, wanda ya daidai da 8 ko ga watan 12 miladiya 2023. Hudubar mu maudu'inta shine wato sako uku, wato sako uku, kuma sannan ni ban taba cewa ni annabi ba. Na faɗi wannan sako uku kuma sai na ce ni ban taba cewa ni annabi ba. Kun san akwai waɗanda mulhidai ne marasa tsoron Allah wanda suka yanko wani ɓangare na wa'azina na wani huɗuba wanda tun shekarun baya ne, sai suka zo suna yaɗawa cewa wai ni na ce ni annabi ne. Masu zagi suna zagi, masu cin mutunci suna cin mutunci, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Da wanda ya kyautata magana Allah ya saka mishi da alkhairi, sai kuma wanda ya munanta magana shi kuma mun bar shi da Allah, sai kuma wanda ya je yanko iya wannan wajen shi ma mun bar shi zuwa ga Allah ta'ala, saboda kowa da irin manufar da yasa yake tsiyarsa. Manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane ayyuka suna tare da niyoyinsu, kuma kowa na da irin nifi da niyya da ke cikin zuciyarsa. Allah ya tsare mu da mutanen banza. A sako na biyu wadda za mu yi magana a kai, za mu yi magana a kan irin yadda wasu suka dinga jujjuya maganganun malam dangane da abun da ya faru waƙi'a a wannan Kaduna, wanda aka je aka sassake bama-bamai aka kakkashe 'yan uwa musulmi al'umma, ta yadda malam ya fito ya yi magana guda biyu. Maganan da ya yi na farko, ya yi Allah wadarai da abun da ya faru na kashe-kashen al'umma da aka yi, wadda ya maimaita ya maimaita, kuma ya yi Allah wadarai, kuma ya nemi wato ta'aziyya ma waɗanda aka musu wannan kisa, ko mata ko wanda aka kashe musu iyaye, duka ya musu ta'aziyya, kuma ya yi allokon Allah, Allah ya kare. Sannan kuma ya yi magana akan abin da dama ba da a fasa faɗa ba, ita ce bid'a, an gane ko, da kuma yadda wasu malamai suke yaudaran wasu daga cikin magoya bayansu su dinga tura su zuwa ga irin wannan waje a je a kashe su, su dinga yaudaran su da cewa wa'yancan ma ai an kashe su sun yi shahada. Sai ga mutane sun fito a ƙarƙashin tafiya, ba karantarwan Ƙur'ani ba, ba karantarwan kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bid'a ce. Amma sai ka ji an je an kai su an kashe su, ana kashe su ɗin nan sai ka ji suna musu tazkiya da cewa wai sun yi shahada, sun tafi aljanna. To kaga wannan ƙarya ce ta yadda cewa ba wanda ya isa ya ce wane yayi shahada sai Allah. Manzon Allah ma bai isa ba, sai Allah ya ce masa wane yayi shahada kafin na manzon Allah ya faɗi abin da Allah ya ce masa. Saboda manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan shi ma za mu yi tsokaci a kansa. Saƙo na uku yana ɗauke da saƙon da muka yi magana a kansa ɗin zuwa ga gwamnatin tarayya, cewa ta ɗauki mataki akan wannan kashe-kashe da ake yi wa 'yan uwa al'umman musulmi ba gaira ba dalili. Tun zamanin da ake yi, idan an yi kuma sai a ce Allah wadaran, kuma in an ce za a yi wani magana ma wanda za a wato za a rarrashin zuciyar mutane, sai a yaudare su a ce za a ɗauki mataki. Daga nan ko magana ta riga ta ƙare, ba abin da zai biyo baya sai cutar da musulmai, ta yadda ake danne al'umman musulmi. Allah isaka mana. Zan fara da saƙo na farko, ko kafin saƙo na farko zan fara da saƙo ta ƙarshe ɗin. Saƙo na ƙarshe da nake son isar shi ne dangane da wannan kisa da ake wa al'umma. Gaskiya kisan da ake mana mu musulmai, da wulaƙanci da ake mana, da cin mutunci da ake mana, ya kai inda ya kai a yanzu. Gaskiyar magana, cutar da mu da ake yi a ƙasan nan da ma duniya ga baki ɗaya ta ko'ina, duk wani sharri sai a nufaci musulmi, duk wani wulaƙanci sai a nufaci cikin musulunci a cusata. Hatta satan mutane da ake kidnapping ɗin da ake yi, ba wai asali da gaske ba ne, ɗaukan nauyinsu ake yi. Me yasa na ce ɗaukan nauyinsu ake yi? ‘Yan ƙauye ne, kuma musulmai ne, kuma ‘yan uwanmu ne. Ba a gina musu makaranta ba, ba a gina musu asibiti ba, Babu abin da aka yi musu, ba su san Allah ba, addininsu ba su sani ba, ballantana kuma su san ilimi ta rayuwa ta zamani, ba su san boko ba. Da yawansu in ma makiwata Fulani, ko kuma wanda da ka je ka samu wanda suke noma dai, 'yan ƙauye dai, tuburan ɗin jahilai, ba abin da suka sani. To su ne ake samun Yahudawa su je suna barbaran tunaninsu, suna ba su makami, amma ba za su yi illa mu kwa ba, sai cikinmu da su je su yi illa ɗin. Su dawo cikinmu su kama mu, su tafi da mu daji, su je su nemi fansa a biya sannan a sake. Kaga wannan abin da kaga suke yi ba su kaɗai suke yi ba, ɗaukan nauyinsu ake yi ana sa su irin wannan. Domin abin da zai baka mamaki, ina suka samu hanyar sayan bindiga, ina suka samu daman waɗannan abubuwa da suke yi? Furucin da yake fita a bakinsu ba furuci ne na jahili ba, ɗaura tunaninsu aka yi. Duk wannan hanya ce wanda ake bi don a yaƙi musulmi da musulunci, a yaƙi musulmi a kuma yaƙi musulunci. Duk abin da yake faruwa kenan. Ɗauki Boko Haram, duk wannan an ƙirƙiro ta ne a yaƙi musulmi a kuma yaƙi musulunci. Asarar rayuka da aka yi a ƙarƙashin Boko Haram, wallahi Allah ne ya sani kawai. Har kwanan gobe kuma ana kashewa. Idan ka ji an ce an kashe jami'an tsaro, musulmai aka kashe. Ka ji an ce an kashe sojoji, musulmai aka kashe. Mofol, musulmai aka kashe. Idan za a kai wasu su je su yaƙi da su, selecting ɗin musulmi ake yi. Kuma idan an je raba su biyu ake yi, sai a ce wa'annan ku bi nan, wa'annan ku bi nan, wa'annan idan kun fito sai kwamandan nan ya ba da dama su buɗe wuta, duk wanda suka gani a nan kawai su buɗe wuta. Su kuma obey before complain ne, ka yi umarni, ka bi umarni kafin ka yi complain, sai ka yi tukunna kafin ka yi complain. Su kuma na nan kwamandan su bai ba su dama su buɗe wuta ba, kuma su ne musulman, sai a dagargaza su, sai ka ji ana cewa an yi artabu tsakanin wato jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda. Alhali da ka samu da wa'annan arnan ne da wa'annan musulmai na wannan jami'an tsaron, sai ka ga wa'annan sun buɗe ma wa'annan wuta, sai a kawo mana gawa a ce an kashe mana 'yan uwanmu, kuma duka sojojin namu ne aka kashe. Duk wannan abun ana yi, duk wannan abubuwan ana yi, duk jami'an tsaron mu ake kashewa, yaƙar musulunci ake yi. To yanzu gashi ana ta ɗiban jami'an tsaron, ana ta ɗiba. In ba duk mun fito mun yi ta maganganu ba, musulman namu ma in sun je koransu ake a kwashi arna. Duk wannan abin ana yi, yaƙi ce ake yi wa musulunci, ana yaƙar musulmi ne da musulunci. Sannan daga cikin illan da suke mana, ko a police ne idan an je arnan ake ɗiba. A wajen training a yi duka wa namu a kore su. Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce duk ya cika sharaɗoɗin da ake buƙata na soja, amma da aka ji saboda ba a son sa kawai musulmi ne, sai aka ce wai zuciyarsa ta yi girma, wai na'ura ya duba zuciyarsa ta yi girma. To shugaban ƙasa ma zuciyarsa katuwa ce, ba gashi a matsayin ba. Duk munafunci ne, duk wannan zalunci ne kawai ake yi. Kuma idan ka zo sai ka samu muna da manya wanda za su taimaka mana, babu abin da za su iya mana. Sa'an nan bugu da ƙari, idan ka dawo hanyar da kai ɗan tatsina ma ai arni ne, safan sanin ɗin shi aka yi, aka ɗauki nauyinsa, ɗan tatsine wanda yanzu ‘ya'yayensa da jikokinsa suka taso, Allah ya tsine musu albarka sai wanda suka tuba. To ɗan tatsina ma ya zo ya yi nasa aikin wa Yahudawa da arna, an kakkashe musulmai a cikin Kano, an musu illa. To sai dai shi Allah ya taimaka an kama ɗan tatsine, an kashe arni, an kuma ƙona arni, yana can jahannama insha Allah. To an yi illa wa musulmi, an kakkashe su a cikin ƙasar nan. Yanzu kuma gashi nan an sake an yi, banda wanda aka yi a Jos. Ni dai ban isa in ƙirga irin yadda aka ɗaure wa arna gindi a Jos suka dinga kakkashe mana ƴan uwan musulmi, wallahi ba zan iya ƙirga ba, ban san ko so nawa ba.
Za ka zo ka ga musulmai sun zo za su wuce, sai su dakatar da bus, sai sun duba sun ga wannan kirista ne sai su fidda shi, wannan kirista ne sai su fidda shi, wannan ma kirista ne sai su fidda shi. Sai su ce to duk wanda ya fita, in ka fito su harbe ka, ko su ɗauki dutse su fasa ma kai su kashe ka, su kulle motan da direban da kowa, su cinna wuta, wutan ya ci motan, kuma mu zo mu ɗiba gasassun mutanenmu. Har cin naman ɗan adam sun yi, har cin naman ɗan adam sun yi. Akwai almajiri na ya gaya mun yake cewa surkinsa da aka kashe shi, kafin su kashe shi sai da ya yi bayani a idanunsa, ya ce gani na shiga cikin wani yanayi a ƙofan sarkin wani ƙauye, sun kunna wutan da za su gasa shi su ci shi a idanunsa, ga yaji ga mai a ƙofan sarkin suka yanka mutanenmu suka ci su. Wani a idanunsa aka yi haka, aka yanki naman jikin cinyan shi, aka wurga a wuta aka gasa aka ci. Da haka aka dinga reɗan jikinsa yana ihu yana kalmar shahada, haka ya mutu. Ana yayyanka jikinsa ana ci. Duk wannan fa a Jos aka yi. Ga kuma Jos ɗin nan tana nan kuma har a yanzu ba abin da aka ɗauka mataki tun zamanin Obasanjo har wannan lokacin da ake cikin yanzu ba su gushe ba. In sun samu dama kashe musulmi suke yi su ƙona. Wata rana haka aka zo da hoto, duk mutanenmu sun gani, an ƙona mutanenmu sun ƙandare haka, maza da mata an ƙoƙona su. Gida an je an samu musulmai suna ciki, an je an cinna wuta, da aka cinna wuta a cikin gidan aka hana su fita, silin ya dinga faffadowa akan 'ya'yan musulmi da mata da maza duk aka kokona su. Sun yi fyaɗe wa 'ya'yan musulmi da kuma matan musulmi. Kafin a kashe ka sai an yi fyaɗe wa 'yarka a idanunka, kafin a kashe ka sai an yi fyaɗe wa matarka a idanunka. Arni ne kuma zai yi wannan abun, ƙazami arni shi zai yi wannan tsiyar. Haka suka dinga yi. Duk wannan yaƙan mu aka yi ta yi. Yaƙa na gaba da suka yi mana mutanen nan azzalumai shine sun yaƙe mu ta hanyar sace mana ƴaƴaye ƙananun yara. Ina da shi a wayana, kuma kun ga gani a Kano an je an kwakwashi ƴaƴan musulmi, an je da su ƙasashen arna, da ƙyar Allah ya tona asirinsu aka daddawo da yaran. Wani yaron rabansa da uwarsa shekara 10, gashi ya zama babba, amma sunansa Muhammadu, sun je sun canja masa suna, sun sa masa wani suna daban. Ba uwarsa ba komai, sun je sun mai da shi Christian a can. An kama jirgi cike da ƙananan yara wanda an tattara su, jirgi zai tashi da su a airport, a tafi da su a je a kiristantar da su. Duk wannan an sassata mana yara, uwa ta yi kuka, uba ya yi kuka, an baza, an watsa, an rasa inda yara suke. Haka ake mana daga nan ƙasan. Kuma gwamnati ta sani, manyan ƙasan nan duk sun sani, a sace musulmi. Kuma duk wayannan abubuwan wa mu ake yi, wa musulmi da kuma musulunci, wa musulmi da musulunci. Duk abubuwan da ake ta yi kenan. Sannan mutane sun zo, 'yan gidan Sheikh Dahiru sun zo zikirinsu na bida'a, sun kare, za su koma akan hanya, an je an danne su, an kashe su. Wani babban bala'in da muka gani, kar Allah ya sake gwada mana ko a bidiyo ne. Wani mutum lafiyayye Alhaji ne fa, kana kallonsa mutum ne mai daraja, a cikin moto wallahi suka fito da shi suka wurgar da shi. Wata arniya ta ɗauki dutse, bawan Allah nan ka iyalansa sun ga fitina. Suka ɗaga dutse suka kwantar da shi, aka sake dutsen a kansa ta fase, sai gashi yana ta wutsul-wutsul a cikin babban riga, jini na fatsuwa. Ya bar iyalansa, ga irin saƙon da aka tura a bidiyo, kuma suna yi suna ɗaukan hoto. Kuma an ga hoton waɗanda suka yi wannan abu. Nan wannan arniya Dobera da aka zo ta zagi manzon Allah, musulmai ne suka je suka ɗauki mataki a kanta, har yau ba a sake su ba. Kuma har yau ɗan iskanmu na cikin house ba wani ɗan la'ananniya da ya fito ya yi magana ya bi kadin waɗannan da aka kama su. Su kuma wayancan gashi sun kakkashe, ga bidiyon su ga hoton su, mu ba mu da galihu, shi yasa ake mana irin wannan siyar ta'addancin. Kuma a cikin ƙasar nan ne yanzu ni yanzu inda dan buɗi baki in faɗi wani babban magana, to DSS sai sun kira ni, La'anannun cikinsu sai sun kiraye ni, sai sun kiraye ni. Amma an samu fastoti sun je sun yi ta maganganu mugga, suna kuma lokacin da aka kakkashe mana musulman nan muna jin wannan takaicin, ba mu da galihu, ba mu da galihu. Ana kallo wani fastoti kun gansu, wani fasta ma ɗan la'ananniya sai da ya zo ya zauna a cikin cocin ya faɗi adireshinsa da ko'ina, ya ce to kar ku yadda ku bari musulmai duk yadda ku gansu ku kashe su. Ba mu taɓa jin labarin an kama wannan arnan ba. Mun ga wani fasto akan dutse ya fito ya yi magana yana cewa ku kashe musulmi, ku dagargaza su, kar ku bar su. Ba a taba ce wani abu ba, ba mu ji labarin an kama ɗan arniya an kama ɗan iska ba, babu wannan magana. Yana nan iya ci iya sha tun daga ranar wannan lokacin, ya yi encouraging ɗin ta'addanci amma an yi shiru. Duk wannan abin an yi a wannan tsiyar a ƙasar nan, an yi wannan abin a ƙasar nan. To zan dawo kan magana na tunda na zo daidai da ita, na maganan guda biyu. Ɓatancin da ake yi wa Malam Idris, wallahi tallahi azzalumai su ji tsoron Allah. A ji a yanko ƙasar ɗinsa na wani ɓangare a dinga yaɗawa ana cin mutuncin shi, ana ɓata abubuwa. Wannan mutane da suke irin wannan abun, musulmi ya waye ya san me yake ciki. Suna nisabta da awarmu da ta'addanci, mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu 'yan kiran mutane zuwa ga gaskiya ne, kuma 'yan faɗan gaskiya ne, kuma bayani akan 'yancin ɗan adam wanda kuma kowane mungu baya son a yi wannan bayanin, da kuma ɗaure addinin musulunci daga bida'a da shirka. To wannan halin da ake yi kenan. To sai suka ɗauko ƙasar ɗinsa suna watsawa ya ce ai yaƙi. Ah, kai ɗan iskan ina ne to? Kuma kai musulmin da ka je ka yanko, kai ma'aikacin kan ne ko? Ko kuma kai ma'aikacin Yahudawa ne, ko kuma kai ma'aikacin Kirista ne, ko kai ma'aikacin Ingila ne, ko kai ma'aikacin Faransa ne, kai ma'aikacin wani ƙasashen arna ne? Tony Blair ne turo ka? Ka manta da wa'annan fastotin da na ambata maka, wa'anda suka yi wa'annan muggan maganganun, jami'an tsaro guda nawa suka kama su? Ba wanda ya taba su. In dai wannan yadda da a dinga mana ne yanzu, okay, kai musulmi jahili ne. Da kuma malaman da suke cikin irin wannan maganganu, suke irin wa'annan maganganu, su nisabta shi da ƙungiyar ta'addanci. Wallahi tallahi wa'annan malaman su je su yi karatu na rayuwa, su san me rayuwa. A daidai wannan lokacin da ake ta kakkashe mana musulmi, ba mu da galihu, ku ya kamata ku fito a yi wannan magana. In wani ya yi kuma ku ba shi goyon baya. Duk wanda ka je na irin wannan maganganun ba uwarsa aka kashe ba. Duk wanda ka je na irin wannan maganganun ba ubansa aka kashe ba. Da ku ji daɗi yanzu yanda muke zaune ɗin nan a zo a sake mana bama bamai duk mu mutu? Ina tambayan ku, da ku ji daɗi? Za ku ji daɗi yanzu ku koma gida ku je ku samu iyalanku, an je an sake musu bama bamai, ka je ka gabar gidanka a lafiya kalau da 'ya'yanka da matanka da komai, ka je ka samu toka kawai, ba matanka ba 'ya'yanka, ko ka je ka same su duk sun ƙone, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. To amma yanzu wayanda aka yi musu wannan abun sai mu zauna mu yi shiru? Muna nan daram akan cewa lallai mu mun yarda a raba ƙasan nan gida biyu. Arna su ɗauki yankinsu, mu ma musulmai mu ɗauki yankinmu. Su je su riƙe mai ɗinsu, mu ma muna da ita. Ga ta a Maiduguri, ga ta a nan Bauchi, ga ta a cikin Gombe. Su je su riƙe komai nasu, mu ko mu riƙe wakenmu, mu riƙe dawanmu, mu riƙe kiwonmu, duk wayannan mu riƙe. Na rantse da Allah, da mai ɗinmu da kiwonmu, 'yan kudu sai sun shigo cikin nan sun zo suna bara. Domin Allah ya mana arziki, sai dai Allah bai mana arzikin masu kishi ba. Manya a cikin arewa duk 'yan iska ne, duk 'yan iska ne. Na faɗa, duk manyan 'yan iska ne, ba masu kishi. Nan wani ban san ambatan sunansa, ɗan majalisa ne, ana ba su bakansi na jami'an tsaro, police ne, soja ne, immigration ne, waye waye. Idan an bayar Kowa ya je ya rarraba wa mazaɓansa, ya taimaka wa musulmai ko ya taimaka wa jama'ansa. Na rantse maka da Allah, shi wannan sai ya je ya bi hanyar su ya je sassaya, duk sai su sayar masa. Shi kuma in ya saya free of charge, ba ko sisi, dai je ya biya su kuɗi su karɓa su sa aljihunsu su sayi babbar riga su yawa su. Shi kuma dai ya zo ya je ya taimaka wa ƴan uwansa, ya dinga tura su, ya dinga tura ƴan uwansa sayawa. Da aka sa shi a gaba ana zaginsa, sai ya ce ku daina zagina, ƴan uwanku ake ba su su je su raba, ni in naje na rabar da nawa in je kuma su zo su sayar mun. Ni sake nema su ce to nawa da ka saya, in cire kuɗi na in saya wa ƴan uwana Kirista sayawa. Kun ga laifinsa? Ba ku ga laifinsa ba. Yanzu idan muka ce a cikin masallacin nan kowa ya miƙe matasa, na rantse waɗanda suke kwaɗayin wannan soja ɗin da police da immigration da custom da waye da waye da civil defense suna nan da yawa a cikin masallacin nan. Amma shi wancan idan ya je kawai ya je ga ƴan uwansa sayawa, sai ce kai ku kira mu wannan yaron, sai ce ku kira mu wannan yaron, sai ce ku kira mu wannan yaron. In ya je coci kamar irin yadda muke ɗin nan, sai in ce ku tashi. In an tashi sai in dube ka, sai in ce kai wannan you are very giant, da kai kyau da soja, ku ba shi form, wane ma haka, wane ma haka, ku je ku ɗauki sunansa. Zai bi in kuɗi ne take sa a samu, da a je wajen musulmai da aka sa su akan abu, a je a saye su, ya tura su dukkan su je su zama soja, su je su riƙe duk matsayin da aka riƙe. Kar ka taɓa tunanin wani abu wannan ka sani ko kar ka sani, arna su suke riƙe da mulkin Najeriya, musamman a yanzu, musamman a yanzu. Duk abin da ake faɗa nan da a yaudare ku ne, bama baman da aka sake a Kaduna intentionally ne, an san waɗanda suka yi intentionally ne, da gangan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dubban mutanen nan da aka kashe su, iyakaci abin da za a iya mana, iyakaci abin da za a yi mana, a yi wasan kwaikwayon hankali da mu. Mu kaji ne. Ga ƴan uwanmu a cikin asibiti suna can, ƴan uwanmu a asibiti suna nan ana ba su magani, sun dagargaje sun fashe. A cikin su ma yanzu ana ta fitar da wasu suna mutuwa. An yi ƙarya wai da a ɗauki nauyin marayu da aka kashe musu iyayensu a cikin wannan wajen. An yi ƙarya za a biya diya, diyan banza, diyan wofi, ka kashe mana musulmi. Wa'annan adadin da kuke kallo ɗin nan su ne fa suka je suka yi zaɓe suka kada arnan. An rage yawa ne da wayo, population aka rage. Yanzu 'yan Rufa'i, wannan tsiyan da ake yi mana, 'yan Rufa'i me yasa aka hana shi minista? Ai wani abu ne ya zo ya dasa. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Maƙiyin Allah ya shiru kar ya ce amin. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Maƙiyin Allah kai shiru, banda kai shiru, ka tashi ka fita abin ka tsinanne la'ananne. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Maki kai shiru kar ka ce amin. Duk wanda yake son Allah ya ce amin. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Allah ya ɗaukaka darajar 'yan Rufa'i. Wanda suka kada 'yan Rufa'i suka ki bashi minista, Allah ya hada ku da bala'i. Ana addu'a wai musulmi na shiru, ba za ka ce amin ba. Kunyan uwarwa kake ji? In jami'an tsaro aka saka, to jami'an tsaron Allah ya tsine ma albarka da ka shigo nan. Ka ɗauki abin da aka ɗauka. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Allah ya saka wa 'yan Rufa'i da alkhairi. Ta kuna nan kai ka ce matsorata. Sai yanzu na ji daɗi. Ato, wallahi 'yan Rufa'i da kuke kallo, kalaman da ya kamata inda wa Kirista ne yayi wannan kalaman, wallahi sai sun je sun mai tukucci dukkan inda zaka samu. Amma musulman mu yau an rasa malaman da su ƙarfafa gwiwa wa 'yan Rufa'i. Aka je aka kada shi. Wace uwar ce a majalisa lokacin da aka kada shi ya kamata malamai su fito su ce ya an daura shi. Kun san me yasa aka kauda 'yan Rufa'i? Abin da yasa aka kauda 'yan Rufa'i, yana da kishin arewa kuma yana da kishin addini. Kuma yanzu ya fito ya ce kowane arne ya ja gefe, ko da shi ko ba shi, muslim muslim ticket da ai kuma sai an ci. Shi yayi muslim muslim ticket ya ci, ya sake kuma maimaitawa aka ci. Ya ce kuma da ai ta gwadawa nan da shekara 20 mu gani yaya za a yi. 'Yan Rufa'i yayi wannan magana, ku gane cewa ba ku ne da Kaduna ba. To da yayi wannan maganan ne, yawan da muke da shirin ne shine ƴan uwanmu musulmai suka fito suka zo taron bid'a, taron shirka, aka zo aka zazzage musu wannan bama bamai din aka kashe su.
Rage mana population aka yi. Rage mana population aka yi. Kuma in ba a ɗauki wannan matakin ba, muna da taro da muke yi na duk shekara guda biyu, babban sallah da ƙaramin sallah. Yaya da ta ƙare yanzu wannan? To, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأنه سيكون في آخر الزمان أمم يقاتلوننا ولا نستطيع أن نرد عليهم ولو بكلمة. وها هي الوقت، وها هي الوقت، حان الوقت. هذا الكلام من في رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجت، وهو الصادق المصدوق لا يحمل الكذب، وما جربنا عليه الكذب. إن النبي صلى الله عليه وسلم صادق المصدوق، هكذا قال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.